Nana Khadija.
Shekarun ki nawa?
6.
Me ya faru da ke ya?
Ciwo na je wurin kashi. In ban san da shi ya ba. Ya ce in taho. Na taho. Ya ce in kwanta. Na kwanta. Ya yi duƙe. Ya yi duƙe. Kuma in hannu ya sa mana hannu biyu. Da ya gama, ya bi ta tasha. Ya ce in bi ta gida. Ya ce duk na waɗi sai ya yanke ni. Ya sau mana nama kuma bai sau mana ba, bai ba ni komi ba.
Ga ina ya sa maki hannun?
Ga wurin munta.
Kin san suna ne?
Ibe ga mai ɗaukar kabeji.
Babba ne ko ƙarami ne kamar ki?
Babba ne.
Ya yi girma, ya yi warin babanki?
Mm.
To, shi kenan.
Kuna ji da an ka yi.
Me a sunan ki cikakke?
Sadiya Lawali nake. Ni a uwar ɗiya. Ni daga sa'an Allah, ni ga sa'an ta na kai ɗiyan nan. Babu kowa daga ni sai ni sai Allah da kai ɗiyan. Ba a biɗe ne ba, ba a yi komi ba, an ga shi kes. Wurin wanga, wurin 'yan sanda da ni kai. Ina gida ba a biɗe ni ba, ba a yi wayan biɗa ta ba, ba ma biɗa dangi na ba. Sun ka ce in yahe. Ni ce to ni in son to don ita in son samu na ne, amma ga shi gidan yayi. Sun ka ce a'a. Kuna ji, sun ka ce a'a. Sun ka ce kuma in yahe. Idan ka ji gidan yayi wahala zani shi wahala. Su babu wurin su wahala, su wahala, ni wahala, su wahala. To kun ji abin da na sa. An ka ɗauki 5,000 da na kashe, ko amma dai ba dubu ni ce na kashe. Shi ke nan sun ka ɗauko 5,000 sun ka bani. Dangi na ba su sani ba. Uwa ta ita taho daga innan sai ina kuma ko ta gida. Kuna ji haka ne kawai. Ni dai na ce ban yi haƙi na ba. Tun da ai mai tun da sun yi mai ɗiya, mai ɗiya shayi da sun kai man ga ɗiya kawai. A ba ta man ɗiya. Na ga yi na ne wallahi ban yaƙi ba, duk ai da mai haƙi na yau wallahi.
Me an kama ɗiyar taki?
Da an kai mata, da sun kai mata, shaɗe ta yan mata. Ta ta wayan kashi shi ke sai ga ji ga hannu da na wa miji da kai dai ga yan mata. Da ta kashi wurin 'yan sanda. Babanta baya nan. Ya ta da abinci. Ko da ya dawo ya ke mun 'yan sanda. Kanan ubanta ya anshi kes. Da ya anshi kes. Da ya anshi kes ɗin 'yan sanda ɗin ga. Ba a koma da ni ba, ba a an koma da ni ba. Kuma wasu kes ɗinsu, sun ka muka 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 kes ɗinsu, gunjin da an kai.
Shi wanda ya mata kes ɗin zai kai shekara nawa?
Yanzu, ni yau wallahi ba ni iya ganewa. Wanda wani mutum na aiki da matar shi uku da ɗiya ne.
Shi wanda mata abin?
Da ɗiya ne da matar shi uku da ɗiya ne guda ta shi ɗiya biyu.
Cikin ɗaya ne?
A'a, cikin mata ne guda ta shi ɗiya biyu, ko biki ba a yi ba wallahi. Ko biki ba a yi ba.
To yanzu ga kikin zo wannan ƙungiya, me kika so a maki?
Don abin da nake so amma a jira ma haƙƙina tun dangi ne. Tun wani da mu da haƙƙi ba, ni ma in jira haƙƙina.
Sunana Abdullahi Ahmad, jami'in rundunar ɗan sanda ta Najeriya.
To ga ku ka jagoranci waɗannan bayan Allah zuwa wannan ofishi. Me ya faru?
Akwai wani case da aka yi a Kwatarkwashi na rape case. To ita wannan baiwar Allah bara dai suke yi domin tana aiki a gidana. To akwai ɗiyarta da aka lalata mai sunan Khadija Lawali. To sun je a police station ta kai ƙara, ƙarshe aka zo aka taushe ta, bata san abin da ke faruwa ba, ake tambaya ta cewa nawa ta kashe, ta ce 5,000, aka ɗauki 5,000 aka bata. Shi wanda ya case na raping ɗin bata ma san an sake shi ba, sai daga baya ta ji labarin cewa an ba mijinta naira 30,000, kuma mijin gurgu ne yana bara ne. Sun taushe shi da wani jami'in ɗan sanda, wani ASP da wani dabto, ana ce mai mai suna ne, na mance sunan shi. Na mance sunan shi. Ana suka zo suka abun gadai, Suka kashe case ɗin. To ita ta same ni tana kuka cewa ita ba za ta iya yahe haƙƙin ɗiyarta ba. Don haka ina da lamban human right, shine dalilin da yasa ni kira su, ni gaya masu akan wannan case ɗin, domin matan nan su iban mata haƙƙinta, domin ba ta da kowa sai Allah. To kuma irin wannan case ɗin na raping bai kamata ana ganin shi ana lalata ɗayan al'umma ba a bar su haka, domin duk wanda yake da ɗa, irin wannan case ɗin ba zai iya yadda a kashe shi ba. Shine dalilin da yasa na kawo case ɗin a human right, domin su ja matan nan haƙƙinta.
Sunana Ibrahim IBB, ni jami'in ɗan sanda ne, ina aiki a Zamfara Command, a headquarter nake.
To ga ku kun jagoranci kawo wannan baiwar Allah a wannan ofishi na ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam. Kai ga ne kusan duk abubuwan da an kai. Labarta mana dalla-dalla me ya faru.
To, abin da ke faruwa, na dawo daga wurin aiki, sai na isko mahaifiyar yariyat nan gidanmu take gaya ma mahaifiyata, sai ta mai cewa lalle ga matsalar da ke faruwa ga diyarta, amma an ce an jaye case. Ita ba ta san da an jaye case ba. An isko ta gida, an ba ta kuɗi 5,000 da niyyar ta bar wannan magana. An yi hakan da ita, take cewa ma yariyar ta karama ce, shekara ta 6, ta je an mata kitso, tana jin bayan gari, sai ta je bayan gida, ta bayan garin. Ko da ta je yariya sai ta haɗu da wannan kaddarori na wannan bawan Allah. Ya kira ta, ya ce ta kwanta, zai ba ta wani abu. Yariya ta kwanta, ya sa mata yatsu biyu cikin jikinta. Bayan hakan ga yana gamawa, jini ya hito mata. Ya ce ta je can rahi ta wanke, kuma ga ta faɗi, in ta faɗi sai ya yanke ta. Zai sau mata nama, kuma yanzu bai sau mata nama ba, kuma bai bata kuɗi ba, bai bata komi ba. Sai na dawo kuma shi uban, sai nake tambaye shi cewa, "Baba, yanzu me ke faruwa?" Yake ce to shi ma wallahi mutum biyu ne ko uku wanda sun zo an tattaushe shi, an ba shi haƙuri. Akwai yayan wai, akwai kanan shi mai raping ɗin, sannan akwai kuma shi ƙaninai wani likita, sannan akwai kuma kanin shi wani ɗan sanda. Ya ce duk su ne da su aka taru aka saka yi wannan magana da ne an ba su haƙuri, su yi haƙuri da Allah su jaye wannan case ɗin.
Shi wanda matan na aika-aika zai kai shekara nawa?
Zai kai shekara 50.
Yana da mata?
Mata shi uku.
Ɗaya ha?
Za su kai 10.
Za su kai 10, ɗiyan shi 10.
Kuma duk akwai wanda na yi girmanta?
Har wa'anda ba su da har akwai wa'anda ma inda an kai su gidan ma za a iya samu wa'anda sun haihuwa biyu, haihuwa uku, haihuwa ɗaya cikin ɗiyan nashi.
To ko shi wancan da wannan aika-aika an taɓa samun kila labarin kila irin wani abu irin haka da ya taɓa mai wata ko kuma wadda ta ɗan hita?
Gaskiya wannan bawan Allah halin shi ne, bai bar ƙananan yara ba, bai bar manyan mata ba, har akwai wadda ya yi ma ciki, ko ba hakan ba.
To mai kuɗi ne shi yasa ake kashe kisa kisan ko kuma dai ɗaurin gindi gare?
To gaskiya ba mai kuɗi ba ne, kuma ba wani ɗaurin gindi gare ba, tunda sana'a shi direba ne, yana ɗauko kayan miya irin kabeji, tumatur, albasa. Bayan wannan kuma yana ɗan dai harkar ɗaukar fasinjoji ga mota, shine sana'a ta.
To yanzu da kun haka wannan case ɗin a wannan ƙungiya, ya kuka so a yi?
To a wannan ƙungiya mai alfarma, mai daraja, mai girma a duniya gabaki ɗaya, muna son don Allah wannan ƙungiya mai adalci, mai amana, wadda muna son don Allah ta nemi kwato mu wannan yariya 'yancinta akan mi akan ya ɓarar mata da mutuncinta da kuma iyayenta ya zo musu da mutunci, wadda mace ce. Duk mai ɗiya mata, ba mata ba ko maza ne, yau kana bakin cikin yau a ce an ɓata ma ɗiya ko ɗa, ko ba hakan ba. To don haka muke roƙo ga wannan ƙungiya mai adalci, mai amana, don Allah da ai ƙoƙarin an soma wannan yariya yanci nata. Dami wannan aiki ba shi kaɗai ba ne ya saba yi ba, yana yi yana jin daɗi. To don Allah muna so wannan ya zamanto zai zamanto izina gare shi na ciwon har in Allah ya mai fita, to ba zai yi marmarin ƙara ciwo yana son ya koma wannan tabi'a tashi ba.
Sunana Kwamar Salisu Umar, wanda mutanen Zamfara sun kai sani dan Sula Mastajan yau, kuma ni ne coordinator Human Rights Defenders and Advocacy Center, Zamfara State Chapter, ma'ana shugaban ƙungiyar kare hakkin ɗan adam ta ƙasa reshen jihar Zamfara, kuma ƙungiya mai zaman kanta a jihar Zamfara.
Ga wannan yarinya ya shekara 6 an kawo muku da sunan wani wanda ya yi ware ya yi jika da ita ya lalata ta. Ya kun ga al'amarin?
Kuma ganin cewa har ya kai ga wasu jami'an tsaro amma ba a ɗauka mai matakin da ya dace ba, ya za ku shiga cikin lamarin domin ganin cewa an yi abin da ya dace?
Lalata yara mai shekara 6 ba wannan an na farko ba, har mai shekara 4 an kawo gabanmu ko mun sa case ɗin gaba. Nan daɗi muke ji ko mun ji daɗi yau a ce bisa ga aikinmu da muke gudanar da aikinmu da kallon kala aikin da kuma da mun ka samu wasu mutanen kirki a cikin rundunar 'yan sanda kala daban-daban wanda suke kishi, kuma har abu ya samu har su ɗauko su kawo muna matsayinsu na jami'an tsaro don mu yi cin brief, mu yi matsalar, mu tabbatar da an hukunta. Muna jin daɗi a yau wannan rana ce kusan ta bakwai wadda jami'an tsaro suke kawo muna matsala a gabanmu. Allah ya saka musu da alheri. Kuma shi yasa ake cewa na Allah baya karewa. Duk inda ake harka za a samu na ƙwarai, za a samu mutumin kirki, kowace irin harka ce. So muna godiya ga ainihin jami'an tsaro da suke ba mu kula da goyon baya da gudunmuwa na gabatar musu da matsalar da ta shahe su kai tsaye, don wannan matsala ta shahe su kai tsaye, amma suka yi attaching da mu. In Allah ya da daga yanzu zan yi attaching ɗin wannan yariya da mahaifiyarta da Hajiya Aisha, wadda yake ce shugaba ta mata mai kula da harkar rape da kuma harkar homo da duk wani abin da ya shafi cin zarafi na mace. Hajiya Aisha ce shugaba mai bin wannan haƙƙi, mai kula da wannan haƙƙi, kuma ta ƙware, ta iya, kuma ta saba. Za ta je da su ta siyar yanzu kai tsaye, wanda yake dama rape case kusan nauyin laihi ne, yana ɗaya daga cikin manyan manyan laihuka sun ka saba tsarin doka ta ƙasa, wanda yake idan mun ka kama shi ba mu wasa da shi. Kana babu wani DPO da yake da ikon yin case rape duk Zamfara. Ofishin kwamishinan 'yan sanda shi ɗaya yake da ikon yin shi. Duk DPO da ya ce zai tsaya shi gama shi, kuskure ne. Idan kuma muka gani ba za mu lamunce mai ba. Abinda aka yi, ba da agajin gaggawa kawai, a ɗauki mataki na kai yana asibiti emergency, a auna, a tattara bayanai, doctor report ya to transfer zuwa CID. Amma babu DPO da yake da ikon kashe case rape. Kuma wallahi wallahi daga yau duk wani DPO da muka sake samu ya kashe case ɗin rape a jihar Zamfara, wallahi sai mun saka hondo guda da shi, saboda mun gaji da ana muna cin kashi. Harkar kisa kisai na rape mun sake ɗaura kafa wando guda da su, mun sake zage musu damƙe a jihar Zamfara. Ba za mu taɓa lamunce musu ba a ce wani DPO ya case ɗin rape ya kashe shi, ko wani ɗan sanda ma, ko 2IC ne, ko inspector crime, ko wani OC surveillance. Ba za mu taɓa yadda ba. Idan ke ya zo gaban su, su yi abin da suka yi, ɗauka mataki na gaggawa, a kai asibiti, a samu doctor, a yi transfer zuwa state CID, su ban masu aikinsu. Kuma insha Allahu daga yanzu zan saka mu Hajiya Aisha wannan case da Alhaji Bala auditor, za a ɗauke su a CID, mu tabbatar da an rubuta mu DPO tattaro bayanan ya kawo state CID don ci gaba da wannan bahasi. Kana dukkan masu neman mu wanda sun ka samu irin wannan matsala mai kama da wannan, don ko su wannan jami'ai sun samu number mu ne ta YouTube, muna gudanar da aiki, muna sake number mu don irin haka. Ofis ɗin yana Kambar Plaza a Yar Dole, kusa da Government House, a gaban Jari Bola, gefen asibitin Barida, ko kuma a neme mu ta namba waya 081 32494755. Masu kallon mu jihar Zamfara da wajen jihar Zamfara da ƙasa baki ɗai, ƙasashen duniya da kuma ainihin Najeriya, muna muku fata alheri. Muna godiya da gudunmuwa da kuke bamu na addu'o'i na musamman, musamman mutanen da a Saudiya da Maiduguri suna bamu addu'o'i na musamman, da kuma gudunmuwar da kuke ba marasa galihu a jihar Zamfara, wanda yake akwai mutane daban-daban da mun kai rubuta sunayensu, wanda za mu kira, mu kira gare su kuma mu godiya gare su bisa gudunmuwar da suka ba talakan jihar Zamfara wanda sun ka samu ibtila'i. Muna gode muku, Allah ya saka muku da alheri. Sai wani karo in mun haɗu, ma salam, Allah shi biya ku.